Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Jalila. Babi na 12. Nan ta yi tunanin bari ta kira mijinta ta sanar da shi. Lokacin da ta kira yana tsaka da aiki, don ba ma a son ran shi ya picking wayar ba. Yana ɗagawa suka gaisa, sannan ta ce, "Kana magana da Maryam Kiyawa ne, aunty ɗin Maya Memorial School." Sai da gaban shi ya nemi ya faɗi, don ya san wannan lokacin baya tunanin zai iya rabuwa da ita in wani abu tai. Ya tambayi dalilin kiran, ta sanar da shi cewa Jalila ce ba ta da lafiya, ga ta nan sai kuka take yi. Hankalinsa ya tashi, tuni ya yi signing ya ɗauki excuse ya tafi zuwa ɗaukar ta. Lokacin da ya isa ta galabaita sosai saboda aman da ta yi kusan sau uku. Kamar ya shiga cikin jikinta yake ji. Nema ce ta taimake ta ta ɗauko mata school bag ɗinta, fuskar ta ta yi kaca-kaca da hawaye. Tana fitowa daga class ɗin da kanshi ya hugging ɗinta. Shi ya amsa school bag ɗin, Kiyawa ta raka su har bakin mota suka wuce tare zuwa asibiti. Bayan likita ya duba ta, ya yi musu bayanin abin da ke damunta da kuma aka ba su drugs su je emergency su siya. Kamin su fita likitan ya tambaye su, "Amma su ma'aurata ne?" Tarar numfashin shi ta ce, "A'a, uncle ɗina ne." Ya ce, "Okay." Pharmacy suka nufa aka ba su magungunan, sannan aka mata allurai guda biyu bayan ta sha malt. A restaurant ya tsaya siya mata abinci da za ta ci ta sha magani. Sai da ya jira ta ci abincin ya bata magungunan, sannan ya koma wurin aiki da keys ɗin. Saboda gate ɗin da jam lock kuma za ta yi barci, ya yi locking gate ɗin. Saboda wuyar da ta ci, sai wajen ƙarfe 4 ta tashi bacci tun ƙarfe 10:30. Ji ta kamar an yaye mata duk damuwarta da larurarta saboda yadda jikinta ya mata saka yau. Sai dai swollen eyes ta sha, sannan ta sha maganin rana, ta koma ta sake bin lafiyar katifa. Ta kusa awa 1 sannan ta tashi ta shiga wanka. Ta yi wanka ta tsaftace jikinta ta sake kwanciya. Da dare suna kwance akan gado kamar su yi bacci suna hira, ta ce, "Uncle, ka san me?" Ya ce, "Ina dai jinki." Ta ce, "Ɗazu na ga Anisa ta tambaye ni wai ya kake." Ya ce, "To ke kuma sai kika ce mata me?" Ta ce, "Cewa ne kar ta sake tambaya na tunda ba ɗan uwanta ba ne kai." Shiru ya yi na second sannan ya ce, "Kin san menene ma?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "Next time idan za ki gabatar da ni, kar ki ƙara gabatar ma kowa ni a matsayin ni uncle ɗinki ne, zan ɓata miki rai." Da mamaki ta kalle shi ta ce, "Amma me yasa?" Ya ce, "Haka dai na faɗa miki." Kwafa ta idan bata ga abin haushi ba a ciki. Ta juya masa baya ta ja bargo tare da faɗin, "Good night." Bayan sati 2, yanzu kam rayuwa ta koma musu normal kamar yadda suke yi a baya. Sai da ta daina shigan ƙananan kayan da take yi koma saboda canjin weather. A school kuma revision week suke yi, next week za su fara end of term examination. Suna samun hutu za ta koma Kano. Amma sai ta fara zuwa gidansu ta yi 3 days. Ba wani karatun arziki ta ba tunda bata saba ba. Kullum shi yake kai ta school ta dawo da kanta, Friday kuma shi yake dawo da ita. Har suka yi exam ɗin. Ranar da suka gama ta matsa mishi ita sai ya kai ta gidansu da daddare. Kamar an yi mata wani mugun abun har sai da ya kai ta. Momi har mamakin ganin ta ta yi wajen ƙarfe 9 kamar an koro ta. Ta ce mata kwana 3 za ta yi. Ranar na hudun za ta koma Kano. Shi yasa ta damu sai ta zo. Tare suke yin aiki da Momi. Girki da gyaran gida suna yi suna hira da dariya abinsu. Wani lokaci ne kawai Hadiya take ɗan taya su. Daddy ma ya sake da ita kamar ba abin da ya faru tun bayan da Momi ta yi mishi bayanin komai. Ranar da za ta koma gida ta kama Monday, don haka ya ce da yamma zai zo ɗaukar ta idan ya taso daga wurin aiki. Tun bayan da ta yi sallar la'asar Momi ta sa ta shirya don kar ta ɓata mishi lokaci. Bayan ta shirya ta ɗauko jakarta ta dawo falo ta ijiye hijab ɗinta a gefe. Tana ta kallon TV ba tare da ta san ma wani movie suke ba. Sai ga Momi. Ta zauna akan seater ta ce, "Shin Khalifan har yanzu bai zo ba ne?" Ɗan ɓata fuska ta ce, "Momi, waye Khalifa kuma?" Ta ce, "Za ki mayar da ni kakarki kenan." Ta ce, "To ai ban san wa kike nufi ba ne." Momi ta ce, "Ungunan." Ta miƙa mata dakuwa, dariya ta ce, "Momi, da gaske ban gane ba ne." Ta ce, "To mijinki." Zaro harshen ta waje ta ce, "Wa ya ce miki Khalifa sunan shi?" Abdulhakam sunan shi. Tsaki Momi ta ce, "Sai ki hala shi Khalifan sunan gaskiya ne." Ta ce, "Wallahi Momi, da gaske ba Khalifa ba ne, shi Khalifa sunan shi Sabit. Wannan kuma Abdulhakam." Mamaki ne ya kawo Momi, ta ce, "To how manage?" Ajiyar zuciya ta ce, "Shi fa lift yake bamu a hanyar school, shine fa Daddy shi ma ya tunanin wai Khalifa ne. Sai ya yi mishi magana wai ya turo. Ya ji haushi sosai. Dama na faɗa mishi za a min aure. A aura min mara mutunci, shine sai ya taimake ni ya turo iyayen shi aka yi auren." Shiru Momi ta yi, amma a ranta tana tunanin wannan maganar.
Don bata ma san me za ta ce ba, sai suka jiyo muryar Abdul yana ta zabga sallama. Jalila ce ta fita ta shigo da shi ciki, suka gaisa da Momi, har wani nauyinsa take ji. Sai da ya ci abinci suka jima a gidan suna hira har sallar magrib a unguwar yayi, sannan suka wuce gida. A gida ya dropping ɗinta, ko shiga take bai yi ba. Ya fita zuwa masallaci don ana kiran sallar isha'i. Ita ma sallar ta da ta shiga ciki, sannan ta dawo main falo ta zauna saboda tsoro. Yana shigowa ya ci karo da ita, har dariya ta bashi. Ya ce, "Menene haka, Jalila?" Miƙewa tsaye ta ce, "Wallahi tsoro nake ji." Ya ce, "To ai gani na dawo, je ki haɗa min black tea ki kawo min waje, ina cikin hot, sai mu yi hira a can." Gudu gudu ta haɗa tea ɗin ta sa a mug ta fito zuwa kawo mishi. Iska ne ya nemi ya ɗauki ɗan kwalin da ke kanta, ta yi ƙoƙarin jawo shi kar ya faɗi, amma sai ya zamo kafaɗarta. Ƙoƙarin mayar da kanta ya yi, sai mug ɗin da ke hannunta ya kubce ya faɗi ƙasa. Ya ta tsatsa. Allah ma ya taimake ta bai kware mata a jiki ba, kuma bai faɗin mata a ƙafa ba. Ƙarar faɗuwar mug ɗin ne ya sa shi miƙewa, sai ya hango ta a tsaye wurin. Da sauri ya ƙarasa ya ga abin da ya faru. Bayanin kanta ta yi, sannan suka koma daga ciki. Ta sake haɗa mishi wani. Amma this time around a dining suka yi hira. Washe gari da ta je yi masa rakiya, umarce ta da ta kwashe broken mug ɗin kar wani ya taka ya ji masa rauni. Ko da ta koma daga ciki sam ta manta. Uzurorin rayuwarta ta dinga gabatarwa, kuma ko da ta gama bata tuna ya ce ta kwashe kwalbar ba. Rashin aikin yi ya sa ta hau uwa ba kwabo uba ba harara, wato gado kenan. Kallo bai cika damunta ba, shi yasa kullum bata da aiki sai na lotsa katifa. Bacci mai daɗi awon gaba da ita. Tun daga mafarki take jin sassanyar iska na kaɗawa. Curtains ɗin ɗakin na ta swaying. Iskar ta tsananta tana ta ƙara, dole ta farka daga bacci ta leƙa window ta ga hadari ya haɗu a sararin samaniya ya yi baƙi. "Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi azim," ta faɗa tana karewa yanayin garin kallo. Ruwan sama kuma a Disamba, lokacin aka fara sanyi. Wani iko sai Allahu. Hankalinta bai dawo jikinta ba sai da aka yi tsawa mai tsoratarwa. Dama yaya lafiyar giwa bare kuma ta yi hauka. Tsoro ya dabaibaye ta, ta duba agogo ta ga ƙarfe 2. Cike da jin tsoro ta yi alwala ta yi sallah, don ta kasance mai jin tsoron ruwan sama da tsoron da take ji gara ma ta fita waje. Bum short ta sa da yar vest ta nufi empty bedroom ta ɗauko wani ragowar igiyar shanyar da ta gani few days back, ta fita zuwa compound tana tsalle tana dariya. Skipping rope ta yi da igiyar ta je santan tsakar gidan tana ta yi tana dariya. Ƙafafuwanta ko takalma babu. Tana yi tana dariya. Ba ta so Abdulhakam ya dawo ya isko ta haka cikin irin waɗannan kayan. Amma kuma ba ta daina ba. Daɗi ma ke ɗibar ta, tana ƙara buga tsalle. Skipping ɗin ma ta koma mai cruising. Idan ta gaji sai ta tsaya ta huta tana mayar da numfashi na minti 2, sai ta dasa daga inda ta tsaya. Saboda tsabar jin daɗi har ya buɗo gate ya shigo bata ma gan shi ba. Har ya parking daga mota ya tsaya yana kallon ta, sai tsalle take yi. Idan ta gaji sai ta ɗaga kanta sama ruwa ya zuba, sannan ta saita hannayenta guda biyu ta share tana wage baki. Oh, tana ta jin daɗinta ita kaɗai. Shi ko Abdulhakam yana ta kallon ta. Ya ce, "Stupid," ya faɗa a ran shi. Yarinya shekara 17. Yanayin shi gaba ɗaya ya sauya. A haka ya buɗe motar ya fita. Yana fita daga inda yake ya ware murya ya ce, "Me kike yi haka ne?" Tsoro ne ya kama ta, ta saki rope ɗin da sauri za ta gudu. Amma ko taku uku bata yi ba ta taka kwalbar mug ɗin da ta manta bata kwashe ba. Tsala ihu ta ta durƙusa a wurin ta riƙe ƙafar tana "Wayyo Allah." Ƙarasawa ya cikin sassarfa shi ma ya durƙusa, jini ya gani yana fitowa daga tafin ƙafar ta na dama. "Baki kwashe kwalbar da nace ki kwashe ba kenan? Ai gashi nan tunda baki jin magana. Jibi abin da ya miki da jiki." Bata ko ɗaga kai ta kalle shi ba saboda azabar zafi, ga kuma sanyin da ta fara ji. Ɗaukar ta yi cak kamar jinjira ya wuce da ita har bedroom. A bakin gado ya ijiye ta, sannan ya yi kashe fitilar saboda babu wuta. Kafar ya tsaya kallo tana ɗigar jini, ita kuma sai rawar sanyi take yi. Ƙoƙarin cire kwalbar da ta taka ya fara, ta sa hannu ta riƙe shi tana kuka a hankali mara sauti mai ƙarfi. "Uncle, da zafi," haka take ta faɗa. Yana ba ta haƙuri har ya nasarar cire mata, sannan ya sa tissue ya danna wurin. Rawar sanyi ta ci gaba da yi tana hawaye, nan take zazzaɓi ya rufe ta. Sosai ta bashi tausayi ya ce, "Kin gani ba? Gashi yanzu zazzaɓi ya kama ki. An sai da na ce ki kwashe kwalbar nan baki kwashe ba. Wannan shigar ma na hana ki, yanzu duba duk jikinki a waje, kanki ba hula kika fita duk jiki a waje." Rantsa idanuwa ta ce, "Uncle, sanyi ake nake ji."
Ta ƙara ƙanƙama jikinta, ruwa na ɗiga. Kayan jikin shi ya sauri ya sauya ya shiga bathroom. Allah ya taimake shi ya samu da ruwa, amma ba zafi sosai, ya sirka mata. Ko da ya fito ya kalle ta, ya ga baya tunanin za ta iya yin wankan, ya ɗauke ta zuwa bathroom. Duk a zaton ta ijiye ta zai yi ya fita, amma ta ga ya rufe ƙofar ya fara ƙoƙarin undressing ɗinta. Ainihin ta ware idanuwanta ta kalle shi ta ce, "Uncle." Bai kula ta ba, ta ce, "Ka bar shi, zan iya." Shi ma nan bai kula ta ba, ko sauraron ta ya ƙi. Oh God, yau kam kasa haƙuri ya yi. Saboda yanda yake jin kanshi, a wannan daren da shi ne ya zama na first night ɗinsu. Da safe sai da ya yi mata breakfast, har gado ya kai mata saboda da ƙyar ta sauka ta yi sallah. Kunyarsa take ji yanzu kamar ta tsaga ƙasa ta nutse. Shi kam tun yana blaming kan shi, yanzu har ya daina. Ya dinga assuring kansa har sai da ya fara ji he need her more than ever. Amma saboda tausayinta ma ba abin da zai iya mata. Zai da iya kissing lips ɗinta. Bayan ta yi breakfast ta sha painkiller saboda yadda jikinta yi mata ba daɗi. Ranar jiya ya kamar kar ya fita saboda ya kula da ita, sai dai ko waya ma bata da shi bare idan ya isa ofis ya kira ya ji lafiyarta. Kamin ya tafi sai da ya kissing ɗinta na kusan minti 10 har sai da ta gaji ta kore shi. Ranar yana closing bai zame ko ina ba sai plaza, ya siya mata sabuwar waya ya kawo mata. Lokacin har ta tashi ta dafa farar shinkafa ta ci da mai da yaji ta kwanta a nan. Duk ya ƙosa ya shigo gidan ya ganta. Yana sallama ya ganta a kwance, bai ma jira ta amsa ba ya ƙarasa ya durƙusa a gabanta ya rungume ta, har yanzu kunyarsa take ji. Ya shafa kuncinta ya ce, "Ya jikinki?" Haka nan ta daure ta ce da sauƙi. Ya ce, "Baki ci abinci ba ko?" Daurewa kawai ta yi saboda kunya ta ce, "Na ci. Me kika ci? Ba dai cornflakes ba?" Shinkafa da mai da yaji. Mamaki ya ce, "Kin ji sauƙi kenan?" Ta yi nodding kanta alamar eh, amma bai ce mata ko uffam ba, sai murmushi kamar gonar auduga. Washe gari ne ya kamata ta koma Kano, amma Abdul ya ce ba za ta je ba sai ta ji sauƙi, tafiyar ta ta saito. Wayar da ya siya mata ya bata, ya saka mata wani SIM card ɗinsa da baya amfani da shi. Umma tun safe take kiran su ta ji labarin zuwa Abdul, ya ce Jalila bata da lafiya. Da ƙe ƙasa ƙasa ta ce ya dawo mata da yarinyar ta, ta yi jinyar ta da kanta, ta san a nan ba wani kula da ita zai yi ba. Duk a zaton jikanta ne ke kan hanya, amma dai an kamo hanyar. Kamar kwai haka yake lallaɓa ta, ita kam da ta ga haka har sake narkewa ta yi. Har mantawa da wata Rahima ma yayi yana kula da halas ɗinsa. Sai da ta kwana 3 sannan ta nuna mishi alamun jin sauƙi. Ranar Friday idan ya dawo daga wajen aiki za su tafi. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.